A nan Jami'ar Ahmadu Bello da ta wuce shekaru kusan 30 da ta gabata, an samu wata sheɗaniya wadda ta taho daga America karantarwa irin wannan ta tabarru'i, wato karantarwa ta sa kai. Amma me makasudinsu? Makasudinsu su ne za su zo su koyawa ɗan matan musulmi karuwanci, shiga ta tsiraici, karairaya, sannan kuma za ta koya wa samarin musulmi neman mata. Amma za ta zo tana da PhD, sai ka ganta tsalo-tsalo kamar kazan ruwa, ta sanya riga ba ta wuce rabin yadi ba, duk ɓangarorin jikinta sun fito, amma ita ce Dr. Kenneth Robinson. Aha, da kaji kaza son to Bayahudiya ce. Ita ce Dr. Kenneth Robinson, ta zo za ta karantar a pharmaceutical department. Sai ka ganta ta sawo riga matsatsiya fam, rigar rabin yadi, ta taho tsalo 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 tsalo, ta zo tana ta karantarwa. Duk ɗaliban da ke ajin tana koya musu yadda ake yi kenan, yadda ake karairaya. ‘Yan mata, haka za ku rinka yi. Ina son ku gane, kaga karin hula na malami ya ci gaba da yi, kafin wani lokaci duk ɗaliban shi haka za su ci gaba da yi, ba sai ya ce su yi ba. Ina son ka gane, duk wata ɗabi'a da malami yake yi ko ɗalibi, ko ya so ko bai so ba, bai ma san sanda zai samu kanshi a cikinta ba. Saboda haka wannan tsalo-tsalo da za ta zo ta ne tana karere jikinta haka, duk 'yan matan ajin za su ringa koyo. Kafin wani lokaci sai ka ga wata shedaniya cikin 'yan matan ta tafi 'yan gwanjo, tunda ita ba za ta iya tafiya Chalarams ko kuma ainihin supermarket mai tsada ta siyo na 30,000 ba, sai ta tafi 'yan gwanjo. Ita ma sai ta samu wata riga ga ta nan a kwanga haka, sai ta zo gobe sai ganta ita ma ta zo kanjau kanjau. To ta fara ɗaukan hannu kenan. Idan aka tafi aka tafi, ko a nan ABU ne aka yi haka jama'a, ina gaya muku wannan labarin ne da na sani, ba wai na ji labari ba. Kafin a tafi shikenan sai a tattara assignment, sai ta dubi wani yaro da ake mai kallon ruwan gidadawa, sai ta bashi assignment din, sai ta ce ya kawo mata office. Idan ya kawo mata office shikenan sai ta ce ya san gidanta? Ya ce a, sai ta ce mishi gashi nan kaza kaza, sai ta kwatanta mishi gidan. Dama ita kadai ce aka ba gidan. Sai ta ce zo ƙarfe 4 ya same ta na yamma, ya kawo mata. Yana nan a hostel, ƙarfe 4 sai kawo assignment. Sai zo ya same ta ta yi wata irin shiga mai tayar da hankali, daga ita sai nono, rigan nono, rigan mama, sai ainihin kamfai. Gidanta ne ita kadai. In ya leko zai shigo sai koma. Sai ta ce, "What's wrong? What happened? Come in, this is your house, you are welcome." Yana zuwa sai ta rungume shi, sai dan yi haka, sai jikin shi yayi kamar irin ice fish, kifi ya taba ka, sai dan ya, sai ta ce, "Feel free, feel free, I'm your friend." Sai fara, ah, your friend. Ba zai bar gidan ba sai ta ga duk yadda za ta ja hankalin shi yayi lalata da ita. Shi kuma sai ga, ah, so cheap, lecturer ka, malamarka baturiya daga America, ka same ta haka. To gobe ko ba a ce mai ya zo ba, zai zo gidan. To bayan kwana 2 sai ta bata da shi, sai ta kore shi. To yanzu zai koma yana neman wannan yar ajinsu mai yin shiga irin tata. Kafin lokaci sai a nemi Dr. Kenneth sai a rasa. Abin da ya faru a nan ABU kenan. Shikenan, kafin ka ce wani lokaci sai ka ɗauka, a ina irin wannan ɗabi'un suka zo, yaya aka yi abin ya zo, me ya faru?